Da suke mana bayani akan abin da ya gudana tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da sahabbansa da kuma Qurayshawa wanda suka hana su shiga su umara. Mun ji ayoyin da muka tsaya jiya, yadda irin ta goma shi da dimbin alherai da waɗannan bayan Allah suka samu, waɗanda suke wa manzon Allah caffa, suke masa mubaya'a bai'atul ridwan, da irin abin da Allah ya ba su na fadala a duniya da fadala a lahira, yadda Allah ta'ala ya tabbatar da yardarsa gare su, kuma ya mana bayanin cewa ya san abin da yake cikin zukatansu na imani da kuma wato biyayya. Shi yasa Allah ya saukar da nutsuwa a gare su a lokacin da kuma wasunsu bai samu hakan ba. Kuma Allah ya mana bayanin wata ganima wanda za su kwasa a ɗan nan gaba kaɗan. Shi ne Allah kuma a karatunmu na yau kuma Allah ya gaya mana kan cewa wacce ganima da za su samu a kusa ɗin can, to irin baiwar da Allah zai wa'annan mutanen ba ita kaɗai ta rage ba, akwai nasarori da yawa a gaba da zai ba su, wanda yana daga cikin bayanai da Alƙur'ani ya yi, kuma ga sun tabbata kamar yadda Alƙur'ani ya bayyana. Wanda yake wanda Allah ya ba shi tsawon rai a cikin sahabban nan sun gani ga abin da Allah ya ba su. Sannan mu kuma nan ga su masu shaida ne ga irin wannan ta goma shi da Allah ya waɗannan bayan Allah. Kuma sakamakon wannan nasara da Allah ya ba su shine mu muka samu albarkacin hakan musulunci ya iso gare mu. Allah shi wa'adakumullahu maghanima kathira. Ya ku mu'minai, su ne waɗannan mutane guda 1400. Allah ya ce wa'adakumullahu, Allah ya yi muku alƙawarin maghanima, ganimomi masu ɗimbin yawa, ta akhuduna ha, wanda za ku dinga kwasa. Akwai ganimomi da yawa wanda za ku dinga karɓa. Bayanin wannan ganimomi za ku dinga samu ishara ce zuwa buɗi da Allah zai ba su, za su dinga buɗe garuruwa suna shigar da sabon Allah. Sakamakon wannan yaƙi yaƙoƙi da za su dinga yi, za su samu ganimomi da yawa. Daga ana bayanin ganima saboda alheran duniya za su samu, amma a ciki akwai nuni da cewa za su samu wato buɗi da yawa. Abin da ke ga zahiri cewa an ce maghanima ana nufin ganimomi, amma duk da yake wasu malamai sun fasa kan cewa ganimomin da ake nufi ba wai ana nufin ma ganimomi kawai na yaƙi ba, a'a, ganimomi za su samu ganima alherai daga wajen Allah ranar abin a ranar alkiyama. Wanda ya fassara ganimomi ɗin nan ganima ta ranar alkiyama, to za a ce ayat tana kunsa da wancan bayani, amma dai bayani wanda yake fitowa shine ganimomi da za su samu wanda Allah zai dora su akan makiyansu, ba don komai ba domin siyakin abin da ake yin magana a kai. Ana magana za su shiga garin Makka, makiyansu sun hana su shiga. Ana magana za su shiga yaƙi da garin Makka, amma Allah ya sa ba shiga wannan yaƙi ba, ba shiga wannan yaƙi ba. Ana magana cewa za su samu ganimomi na Khaibar a kusa, kuma suka samu. Tun ana magana aka ce da kuma ganin wasu ganimomi da yawa, to lalle ganimomi ne wanda za su samu a wajen makiyansu, a wajen waɗanda suke sun yi fito na fito da su. Hakan kuma ba zai hana cewa za su samu ganima a wajen Allah ta'ala ranar alkiyama ba, domin duk wanda yake ya fito ya yi jihadi don isar da saƙon Allah, to lalle ya ci nasara ko bai ci nasara ba, lalle zai samu wato lada a wajen Allah mai dimbin girma. To shi na Allah shi ta'khuduna hadha ku same ta. Fa ajjala lakum hadhihi, sai Allah ya gaggauto muku da wannan, wace kenan ta Khaibar kenan. Allah ya gaggauto muku da ganima ta Khaibar wanda kuka same ta ba da wahala ba, ba da yaƙi ba. Domin Allah ta'ala da ikonsa, mutanen Khaibar duk da kan cewa Yahudawa ne sun iya yaƙi, suna da makamai, suna da kaza, amma Allah ta'ala ya jefa razani gare su, ba su iya fitowa sun yaƙi manzon Allah ba. Shi na Allah ce wa kaffa aidiyan nasi ankum, wanda Allah ya kame hannun mutane gabarin, ma'ana su wanda mutanen Khaibar ɗin nan da kuka je Allah ya ce dukiyarsu Allah ya ba ku, ko samu ganima da kuka je, Allah sai ya kame hannun mutane gaban ku, na yadda su mutanen Khaibar ba su iya fitowa sun yaƙe ku ba, tare da cewa kuma mayaƙa ne, sun iya yaƙi. Sannan kuma ƴan uwansu Yahudawa kamar Banu Quraiza ba su fito sun taimake su ba, wanda da a lokacin Allah ta'ala a bisa ikonsa da a ce mutanen Khaibar da mutanen Quraiza suka fito ga baki ɗaya, to za su yi yawa kuma mayaƙa ne, kuma za su yi yawan da a zahiri suna iya rinjaya a nan da sahabbansa. Sannan bayan haka su mutanen Khaibar ɗin nan suna da abin nan hulafa, suna da abokai waɗanda abokansu ne, wanda in za a yaƙe su za su taimaka musu. Akwai Ghatafan, wato Ghatafan a ƙabilun Larabawa ne masu ɗimbin yawa, masu kuma iya yaƙi, da kuma Banu Asad, su ma ƙabilun Larabawa ne masu iya yaƙi. Dukkan wanda suna da ƙawance da mutanen Khaibar, wanda da waɗannan sun haɗa kai da mutanen Khaibar da kuma sauran Yahudawa, to sun ninninka sahabban manzon Allah a yawa, kuma dukkaninsu mayaka ne. Saka sahabban manzon Allah babu yadda za su yi tunkara irin waɗannan mutane, kamar yadda suka yi irin wannan taron dangin a yaƙin Ahzab. Ai a yaƙin Ahzab Qurayshawa suka fito, Ghatafan suka fito, Banu Asad suka fito, suka haɗu, yawan su ya kai sahabbai za su yi tunkarar wannan ko yaƙin ba. To amma Allah ta'ala shine sai ka shine za ka san ma'anar wa kafa aidiyan nasu. Allah ta baiwa da ya muku yadda kuka samu wacce ganimar shine sai ya hana hannayen mutane a kanku, ma'ana ba su irin wannan sun zo kanku ba, tare da cewa duk wanda ya zai taba wato mutanen Khaibar, to tabbas Ghatafan da Banu Asad ba za su yarda ba, sauran Yahudawa ba za su yarda ba. Amma da Allah ya nufin sai kun samu wannan ganima, su suka razana. Bayan sun razana, sannan kuma da Ghatafan da Asad dukkaninsu ya kasance ba za su iya fitowa, ba su fito ba sun yaƙe ku. Allah ya kame hannayensu, kuka je Khaibar ɗin nan suka tsorata suka fita. To wannan wata baiwa ce da Allah yau mu'minai Allah yake gaya musu. Domin su mutanen Khaibar bai shi da magana ta ɗan yaƙin, na taɓa bayani akan yadda aka yi yaƙin Khaibar, wanda su a Yahudawan Khaibar, wanda da suna banu su ne Banu Nadir, wanda suka tashi daga nan suka tafi garin Khaibar, wanda ka baya kuma aka zo aka yaƙe su. To Allah ke cewa daga cikin baiwa da Allah ya muku, ya kusanto muku da wannan ganima a kusa, kuma ya riƙe hannun mutane ba su iya zuwa sun yaƙe ku ba. Allah ce wani takuna ayatan lil mu'minina, don wannan ɗin nan duk abin da ya gudana ya kasance aya ce ga mu'minai, aya ce, wata izina ce, wani darasi ne ga mu'minai. Wata wani ne aya? Shine fatahu Makka, wanda daga baya aka zo aka yi sakamakon wannan sulhu da aka yi, da yadda manzon Allah kuma ya shiga wannan masallaci mai alfarma kamar yadda yayi da mai inda yayi mafarki, wanda bayanin haka zai zo a karatun mu. Kuma wanda yana nuna hakan, kuma yana nuna ala shine ma'ana ayatul lil mu'minina, aya ce ga mu'minai da yake tabbatar da gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin abin da yake ya ba ku labari. Wa yahdiyakum siratan mustaqima, da kuma Allah ta'ala ya shiryatar da ku, ya datar da ku zuwa tafarki wanda yake madaidaici, wanda zai sadar da ku zuwa yardar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ukhra lam taqdiru alaiha, Allah ce wa ukhra, da wasu ganimomin ma. Allah nan kama an magana ganima guda nawa? Uku. Ganima ta Khaibar ba'ad lakum hadi. Akwai ganimomi da yawa, shine za ku zo ku yi fatahu Maka. Bayan kun yi fatahu Maka, za ku zo ku yi yaƙin Hunain, za ku zo ku yi kaza, duk waɗannan. To bayan waɗannan ganimomi kuma, sannan wa ukhra, da ma wasu ganimomi daban, lam taqdiru alaiha, wanda ba ku da iko a kanta. Ma'ana a wannan lokacin ana magana ba ku da iko a kanta. Aka ce wannan su ne ganimomin Farisawa da Rumawa, manya-manyan daulolin duniya a sannan, wanda sanda manzon Allah yake yada addinin Allah a lokacin ƙasashen Larabawa ne ake. A sannan akwai manyan dauloli wanda ana ganin cewa wannan sun fi ƙarfin ma Ce za a je a kai musu matan da musulunci ba. To Allah shi to kai ba bayan wannan ganimomin, Allah ce wa ukhra, akwai wasu ganimomin ma lam taqdiru alaiha, wanda ba ku da iko a kanta a yanzu, amma kada ahata Allah biha, amma Allah ya yi kewayen sani akan cewa ta ku ce sai kun same shi. Kuma hakan kuma shi ya tabbata. Manyan daulolin wanda su ne su fafawa a wannan lokacin, su suka fi kowa ƙarfin tattalin arziki a wannan lokacin, su ne da ƙasar Rumawa da ƙasar Farisawa. Amma dukkaninsu sabon manzon Allah sai da dukkaninsu suka karya wannan dauloli, suka ci su da yayi. Wanda in karanta tarihin musulunci, musamman ka karanta wato halifin Sayyidina Umar, wanda shi ne aka karya waɗannan dauloli gaba ɗayansu. Suna da ce wa ukhra, da ma wasu ganimomin, da ma wani budin ma lam taqdiru alaiha, amma kada ahata Allahu biha wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira. Allah ya tabbata mai iko ne a bisa dukkanin komai. Walau qatalakum alladhina kafaru, da a ce waɗanda suka kafirta ɗin nan za su yaƙe ku, lawan lawal adbara, to wallahi da sun juya da baya, da sai sun gudu. Ma'ana wanda fito da manzon Allah ya yi, wanda har su al'arab wanda aka bayani suna ganin kamar akwai nau'i na ganganci ko da aka fita, kuma aka zo garin Makka ɗin aka aika musu. To Allah ya walau da a ce su ci a to ga sun zo ma za su yi umara ba makamai, bari mu zo mu gama mimi mu gama da su gaba ɗaya. To walau qatalakum alladhi, da a ce sun fito dan su yaƙe ku, Allah ya ce wallahi la wallahu adbara, da sun sai sun juya da baya a guje. Sun la yajiduna waliyan, sannan ba za su samu wani masoyi ba, wani wanda zai jibinci al'amuransu, wala nasira, ba kuma za su samu wanda zai taimake su ba. Sai Allah ya ce wannan abin da ya faɗa ba yanzu aka fara ba, sunnatan lahi, wannan sunna ce ta Ubangiji, wato tafarki ne na Allah, allati kada khalat min qabl, wanda ya riga ya shuɗe tun a baya. Irin wannan in ta faru ga wani annabin Allah, aka fito aka ce za a gama da shi da magoya masa gabaki ɗaya, domin wannan a lokacin da duk sahabbai ne gabaki ɗaya da annabi, a ce wai za a fito a ce wai an gama da su a tafarkin Allah. Duk annabin da aka za a yi wa haka, to duk wanda ya fito ko sai ya yabawa aya zaƙin ta. Allah ce wannan tafarkin Allah ne a baya. To da a nan wajen akwai wani bahas, akwai wani bincike da Allah ya ce yin wannan ai sunna Allah ce a baya, ma'ana irin wannan an yi a baya, annabin Allah ya fito da shi da jama'arsa, wani ya ce zai zo ya murƙushe su ga baki ɗaya. To waɗanda suka fito ɗin nan ko Allah sai ya gama da su. Allah ya ce haka sunna Allah take. Tunda Allah ya ce haka yake a baya, to yanzu in za ka yi bincike sai ka yi binciken annabawa tarihi. Shin akwai annabawa, in annabin Allah ya bi jama'arsa aka ce za a bi su a murƙushe su, Allah baya bari. Tunda Allah ya ce wasu ɗabi'arsa, to a baya an yi haka da yawa. Ga ya faɗi guda ɗaya, ya ce Annabi Musa, lokacin da Annabi Musa ga baki ɗaya ce da banu Isra'ila, Allah ce ku fita. Da suka fita ga baki ɗaya, bai Fir'auna ya ce sai ce a'a, wa inna haula ila shirzima wa inna haula shirzimatun qalilun wa innahum lana laghaizun wa inna la jami'un. Da suka ce ai bara a je ma duk sai ya gama da su. Zai gama da Annabi Musa da banu Isra'ila da rashi an gama, Fir'auna ya biyo su. Wannan biyo su ne ɗin nan me ya faru? Yaya Fir'auna ya ta bashi da Fir'auna? To lokacin da manzon Allah shi ma da shi da sahabban nan nasa gabaki ɗayan su, a ce za a zo wai a share su a doron ƙasa, Allah shi irin wannan Allah baya bari. Irin wannan Allah baya bari. Eh, shi ma wannan bayani da kan cewa da su wannan Arab kan cewa su fahimci Allah ba. Eh, irin wannan asali Allah baya barin wannan. Dama kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli. Kuma Allah ce walan tajida li sunnatillahi tabdila. Kuma ba za ka samu tafarkin Allah abin canjawa ba, abin sauyawa ba. A ce yanzu an sauya, an canja, da haka ne amma yanzu ba haka ba ne ba. Walan tajida.